Ai harkar Kannywood gaskiya gyaranta sai dai Allah. Amma mu ba za mu iya ba gaskiya, sai dai mu iya bakin ƙoƙarinmu mu bar wa Allah sauran. Sunana Aminu Abdullahi Dagash. To, a taƙaice dai an haife ni a garin Kaduna a 1984, lokacin Katsina tana under Kaduna. Daga bisani bayan na dawo Katsina, na yi primary school ɗina a Mamman Barda Memorial Primary School daga 91 zuwa 97. Daga nan kuma na tafi GCK, na yi junior secondary school ɗina daga 97 zuwa 2000. Daga nan kuma na tafi Government Day Pilot Secondary School Ƙofar Sauri. Na ƙarasa secondary school ɗina na gama a 2003. To wannan shine ɗan takaitaccen tarihi na a taƙaice. To na fara harkar fim a 2004 bayan na gama secondary school. Na ɗan fara harkar fim a nan Katsina. Daga bisani kuma sai na yi ƙaura, sai na koma Kano. Na koma Kano a 2005. A nan ne na fara harkar fim ɗina har ya zuwa yanzu. To, abin da ya ja ra'ayina na shiga masana'antar Kannywood, ni da farko ma ni ba fim ma ya kawo ni masana'antar Kannywood ba, ni waƙa ta kawo ni. Ina son waƙa sosai. Ita ce ta ja ra'ayina a lokacin na shigo harkar. To daga bisani kuma ina yin waƙar sai na koma fim. Sai fim ɗin kuma ya zo sai ya karɓu fiye da waƙar, wanda mafi akasari duk wani fans ɗina da wanda ya san ni, wanda ke kallon shirye-shirye na a fim ya san ni. Ƙwarai da gaske, waƙa na fara yi kamun fim. Daga bisani ne na tsunduma cikin harkar fim ɗin sosai. Ya za a yi na bar waƙa? Ai kusan ita ce hobby ɗina, ita ce abin da ya kawo ni a masana'antar. Ina waƙa har gobe kuma ina da studio tawa ta kaina. Don haka ba zan daina waƙa ba gaskiya, ina son ta sosai. To, ni gaskiya wurin shiga harkar Kannywood ban fuskanci wani ƙalubale ba. Sai dai ita rayuwa dama baki ɗayanta cike take da ƙalubale. Babu yadda za a yi mutum ya ce bai taɓa fuskantar ƙalubale ba. Amma dai ni so sanda zan shiga harkar fim ban fuskanci wata matsala ba gaskiya. Sai dai daga bisani ne kuma ban fuskanta ta ɓangaren mahaifa ba ko 'yan uwa ko makamantan haka. A'a, sai dai kawai dai lokacin da na zo zan yi aure, a lokacin na ta fuskantar barazana sosai. Kuma ba komai ya jawo mani wannan barazanar ba da na fuskanta saboda sana'ata da nake ta shirya fina-finai da waƙoƙi. Ita ce kawai barazanar da na taɓa samu ko in ce ƙalubale. To, barazanar da na samu ita ce, idan na fito ina son budurwa da aure, to abin sai ya ƙi yiwuwa, ai ta tsugunne tsugunne, ai ta ƙanƙana maganganu. Amma idan ba aure ne ya kawo ni wurinta ba, to za mu yi ta sheƙa soyayyar mu babu ji babu gani ba wata matsala. Amma da zarar maganar aure ta shiga cikin al'amarin, to daga nan ne fa zan samu matsala. Wannan shine barazanar da na samu gaskiya. Ƙwarai da gaske. Kusan lokacin da na fara, bayan na fara waƙa na komo harkar fim ɗin, ai kusan producing na fara yi. Na yi fim ɗin da na fara producing sunan shi Ibro Baban Daso. Lokacin Ibro ne na sanya a fim ɗin, Daso ta fito 'yarsa a cikin fim ɗin. Shine kusan fim ɗina da na fara producing. Daga baya kuma na zo na yi irin su Aishatu, irin su Gudun Talauci. Na yi fina-finai a wannan time ɗin da dama. Da irin fim ɗin irin su Daushe da su Ɗan Auta, na yi su gaskiya da yawa sosai. Eh to, kafin na shigo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, ni ɗinki nake yi. Ina sana'ar ɗinki kuma ɗinkin mata. Ina yin irin design ɗin nan da ake ce ma phonics. Shine sana'ata kuma har yanzu ban bari ba. In yanzu na zauna saman keken ɗinki, zan rangada ɗinki musamman na mata mai ɗan karen kyau. Ina yi mana.
Ina yi har gobe, musamman idan aka ce lokacin sallah ya zo. Saboda kusan duk wani tela, ko in ce mai ɗinki, a lokacin sallah, a wannan lokacin ne aiki yake mutane yawa. To gaskiya duk lokacin ƙaramar sallah ko babbar sallah ta zo, nakan ɗan taɓa gaskiya. Danƙari. Ai a halin gaskiya ba zan iya lissafa adadin fina-finan da na yi ba. Kusan in ce waɗanda na yi producing ma nau na kaina da kamfanina da Gash Film Palace, wanda na yi producing da kuɗina, na yi fim aƙalla, aƙalla ƙaranci wanda ba zan manta ba zai kai 60 zuwa 70 wanda ni ne producing da kaina gaskiya. To kuma daga bisani irin fina-finan mutane da ake kira na ana sanya ni ya sa ma sometimes bani da lokacin da zan je in yi producing nau. Su ma na yi su bila adadin. Gaskiya ba zan iya lissafa adadin fina-finai na ba. Kyau. Fim ɗin da na fi shan wahala wani fim ne sunan shi Ladiyo. Fim ɗin na wata producer ne ana ce mata Rabi Zaria Rablat. Mun je mun yi fim ɗin a garinsa, a garin Zaria ta je ta kai fim ɗin. Saboda shi Ladiyo fim ne irin na ƙauye kuma irin na 'yan daba. To wannan fim ɗin gaskiya na sha wahala saboda daba ce nake, na fito uban daba, an tara man karnuka, ga irin yara na waɗanda suke bi na da sauransu, ga wuƙaƙe, ga kirari. Gaskiya wannan fim ɗin na sha wahala sosai. Shine kusan fim ɗina wanda na fi kowane shan wahala gaskiya. Ni gaskiya duk fina-finai na ina son su. Ba ni da ƙwaya ɗaya wanda zan ce wannan na fi son shi. Saboda kusan mafi akasari duk fina-finan da nake so ɗin na ji daɗinsu sosai kuma na ji daɗin aiki da waɗanda muka yi aiki da fim ɗin. To ba zan iya fidda ƙwaya ɗaya in ce na fi son guda ba. Irin acting ɗin da na fi so a cikin fim shine gaskiya na fi son villain role. Watakan fim wanda zan fito mugu ko kuma in fito in nuna wata jarumta ko bajinta. Shine irin role ɗin da na fi so a fim gaskiya. Dan ba na son fim irin na soyayya wanda za a fiddo ni da ni da budurwa mai ta lobe lobe, ina son ki kina so na, mai ta tsaitsayawa gindin fulawoyi ko makamantan haka. Ba na son irin wannan gaskiya. Jarumin da na fi so a haɗa ni da fim da shi shine Adam A. Zango. Gaskiya na fi son a haɗa ni acting tare da shi saboda idan aka haɗa ni acting tare da shi yana ba ni support sosai. Kuma idan muka gama yana jinjina mani irin ƙoƙarin da nake yi wurin acting da sauransu. To ina jin daɗi sosai. Shi ya sanya na fi so a haɗa ni acting da shi. A cikin mata wacce na fi so a haɗa ni acting da ita, ita ce Hadiza Gabon. Ina son a haɗa ni acting da Hadiza Gabon sosai gaskiya. To, abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a cikin rayuwata ta industry shine marketing. Lokacin da muke yin fim, mu je mu kai kasuwa, mu siyar ma marketer. Shi kuma marketer ya ɗauki wannan fim ɗin ya tura Lagos a bugo mai CD wannan fim ɗin, ko kuma in ce tun lokacin ana yin kaset na VHS, ma'ana bidiyo kenan, har aka dawo CD. To gaskiya ni shine abin da ba zan taɓa mantawa ba saboda a lokacin gaskiya mun samu alkhairi sosai kuma mun kwashe. Saboda a lokacin gaskiya na fi ba producing muhimmanci. Saboda a lokacin idan ina producing fim, wani lokaci ma tun a location ma ina location nake yin communicating da 'yan kasuwa in sayar masa da fim ɗin ma kafin in gama. Wani kuma lokacin sai ma na gama shooting ina wurin editing ma fim na jikin kwamfuta ma zan gama magana da ɗan kasuwa in sayar masa da shi. To gaskiya shine abin da ba zan taɓa mantawa saboda a lokacin gaskiya mun samu alkhairi sosai. To, abin da ya fi ɓata min rai ko kuma ya fi baƙanta min rai a rayuwata shine irin saɓani da muke samu junanmu, ko in ce rashin haɗin kai ko makamancin haka. Shine abin da ya fi ɓata min rai gaskiya. Saboda a har kullum ni na fi son duk abin da nake yi ya zanto waɗanda nake aiki tare da su ko kuma abokan sana'ata ya zanto kan mu haɗe yake, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Bana son in ji irin an samu rabuwar kai ko wane na faɗa da wane ko wane na fushi da wane. Shine abin da bana so. Ai harkar Kannywood gaskiya gyaran ta sai dai Allah. Amma mu Ba za mu iya ba gaskiya, sai dai mu iya bakin ƙoƙarinmu mu bar wa Allah sauran. Budurwata ta farko lokacin na kusan gama secondary school ne, don ita bata ma san ina son ta ba ma. Ni ne kawai nake haukana nake son ta. Idan an aike ta ta zo wucewa ta ƙofar gidanmu, na zo na tsaya da dinga binta da kallo, ko kuma haka nan na je na laɓe ƙofar gidansu. Kawai dan idan an aike ta ta fito kawai in ganta in ji daɗi, bata ba san ina son ta ba. Sunanta Lubabatu, ba zan taɓa mantawa ba. Kusan ita ce budurwata ta farko gaskiya. Eh, ta sani, amma kuma lokacin da ta sani gaskiya is too late, lokaci ya riga ya ƙure. Saboda lokacin da ta sani an riga ma kusan an sanya mata biki ma, ana cikin hidimar bikinta. Saboda idan ba za ku manta ba, a farkon firanmu na faɗa muku cewa ina ɗinki. To suna kawo ɗinkunan su da nata da na yayarta a shagonmu. To kusan lokacin da aka sanya mata biki ana hidimar bikinta, suna ɗinke-ɗinken biki a time ɗin. A lokacin shi maigidana a shagonmu na ɗinki ya faɗa mata cewa ina son ta. Ai ni gaskiya a Kannywood bana da budurwa gaskiya, bana soyayya. Na dai taɓa soyayya da wata jaruma ƙwaya ɗaya, don har kusan maganar aure ta shiga tsakaninmu da ita. Na so na aure ta amma dai abun bai yiwu ba gaskiya. Kuma ba zan faɗa ba don ma kar ma ku tambaye ni wace ce ita. Abincin da na fi so abincinmu ne namu na Hausawa na gargajiya, ma'ana tuwo, kuma tuwon ma miyar kuka, musamman in ya ji man shanu da yajin daudawa. Ba a ba yaro mai ƙiuya. Gaskiya bani da shi. Shine gaskiyar magana. Wallahi ni mace ɗaya ta ishe ni, alhamdulillah. Amma dai ba mu san al'amarin Allah ba. Allah ya hukunta zan ƙara to zan ƙara. Ai ni alhamdulillah gaskiya kusan in ce guri na gaskiya riga ya gama cika. Abu ne ɗaya ya rage mana gaskiya. Kuma wannan abun ba komai ba ne ba, ina son in sauke farali. Ina son na je aikin hajji, na yi addu'a, na gaishe da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.